Mahaliccin komai ya sanar da mu cewa kowane mai rai zai ɗanɗana ƙarshe. Tunatarwar yau ta mai da hankali ne kan wannan daren ƙarshe da ke jiran mu duka. Game da wannan mara tabbacin ne, wanda lokacin isowarsa mahalicci kaɗai ya sani. Game da wannan lafiyar maraice ne wanda ke kusantowa da kowace numfashi da muke ja. Wannan ita ce farkon barcin cikin kabari. Ya ƙannan nawa da yayyen nawa a imani. A matsayinmu na masu bi, dukkanmu mun san tafiya tamu babu makawa. Iyalanmu, masoyanmu, da abokanmu za su yi sallar jana'iza kuma su kai mu maƙabarta. Za su ajiye mu a cikin ƙasarmu ta hutawa. Wasu za su yi baƙin ciki sosai, suna kuka, amma a ƙarshe, ‘ya'yan za su tafi, iyayen za su tafi, abokin rayuwa zai tafi, abokan za su tafi, har ma ‘yan uwa masoya za su tafi. Za a bar mu mu kaɗai bayan kowa ya tafi. Manzon Allah mai daraja, sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da mu cewa za a yi matsewa da kowane mutum zai fuskanta. Wani matsawa da kowa a cikin kabari zai fuskanta. Amma ga mai imani, wannan matsawar za ta zama kamar rungumar uwa da ba ta ga ɗanta ko ‘yarta ba na dogon lokaci, mai taushi sosai, kyakkyawa, cike da soyayya da tausayi. Duk da haka, matsawar za ta tabbata. Bayan haka, za mu ji takun ƙafafun iyalanmu, abokanmu, da ‘yan uwanmu suna barin maƙabarta. Sa'an nan, mala'iku biyu za su zo, su zaunar da jikin, kuma su yi tambayoyi uku. Mahaliccin komai ya ce, Music, a wannan lokacin, lokacin da mala'iku suka fara waɗannan tambayoyi. Duk wanda ya kasance mai tsayin daka a wannan rayuwar duniya, duk wanda ya yi gwagwarmaya kuma ya himmatu don faranta wa mahalicci a wannan rayuwar duniya, mala'iku za su sauko su ba su bishara mai daɗi, cewa babu abin da za a damu daga mutanen da kuka bari a baya, kuma su yi farin ciki da abin da ke zuwa. Mala'iku biyu za su yi muku tambayoyi uku. Wane ne Ubangijinka? Menene addininka? Da menene sunan wannan manzo da aka aiko muku? Menene sunan manzonku? Duk wanda ya kasance mai ƙarfi a wannan duniya, manzon Allah mai daraja, sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da mu a wani dogon hadisi, zai amsa cikin sauƙi sosai. Ubangiji na shine mahaliccin komai, addini na shine Musulunci, da sunan manzon da aka aiko mini shine Muhammadu, sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun yi nasara a jarabawar waɗannan tambayoyi uku, me zai faru? Wani umarni daga mahaliccin komai zai ba da labarai masu daɗi guda biyar. Na farko, kabarin zai kasance an shimfiɗa shi daga aljanna. Kabarin, wanda a gare mu yake kamar ƙaramin wuri, mahaliccin komai zai shirya shi daga aljanna. Na biyu, za a sanya wa mutum tufafi daga aljanna. Sa'an nan, ga mutumin da ke cikin kabari, ƙofar aljanna za a buɗe masa ko mata, kuma iskar ta mai daɗi za ta zo masa ko mata. Zai ji ƙamshin ta mai daɗi kuma zai ji daɗi a cikin abin da ya gani. Allahu Akbar. Na huɗu, kabarin za a faɗaɗa shi gwargwadon yadda ido zai iya gani. Daga sama muna ganin ƙarami ne, amma mahaliccin komai ya tunatar da mu cewa rayuwar barzahu, rayuwar kabari, ta bambanta gaba ɗaya da wannan rayuwar. Mahaliccin komai zai sa kabarin ya kasance mai faɗi sosai. Kuma na biyar, za a ba shi bisharar aljanna, na yardar mahaliccin komai da kuma aljanna. Allahu Akbar. Ɗan uwana, ‘yar uwata masoyiya, za mu kasance mu kaɗai a cikin wannan kabari. Kuma ka sani, bisa ga hadisi, menene zai kasance tare da mu? Manzon Allah mai daraja, sallallahu alaihi wasallam, ya gaya mana.
Bayan mun sami duk waɗannan bishara masu daɗi, sai wani mutum mai kyakkyawan fuska, mutum mai kyakkyawan fuska, kyawawan tufafi, da ƙamshi mai daɗi, zai bayyana. Kuma mutumin da ke cikin kabari zai tambaya, "Wane ne kai? Ka yi kyau sosai, kana da ƙamshi mai daɗi. Wane ne kai? Fuskarka tana da cikakkiyar kyau." Sa'an nan mutumin zai amsa, "Ni ne ayyukanka na alheri. Allahu Akbar, ni ne sallar da ka yi, ni ne zakkar da ka bayar, ni ne littafin mai tsarki da ka karanta kuma ka haddace, ni ne azumin da ka yi, ni ne gwagwarmayar da ka fuskanta, ni ne raka'o'i biyu da ka yi a tsakiyar dare. Mutum mai kyawawan halaye zai kasance abokinmu har zuwa ranar alƙiyama. Allahu Akbar, duk lokacin da wani ya mutu, ɗan uwana da ‘'yar uwata, ina so ku tuna wannan ayar. Lalle ne, Mahalicci ya rantse da kansa. Me yake cewa? Lalle ne zan tambaye su. Lalle ne zan yi wa kowa tambaya game da abin da suka kasance suna aikatawa. Za a tambaye mu game da komai, komai, ya ‘'yan uwana masoya. Tunda ayyukanmu na alheri za su kasance abokinmu a wannan wuri mai matsewa, ban san ko yaya zai yi zafi ko sanyi ba, amma ina so in sami aboki mai kyau sosai. Ba ma so mu kasance daga cikin waɗanda za su roƙa, "Ya Allah, don Allah ka dawo da ni. Ya Allah, don Allah ka dawo da ni, na ɗan lokaci kaɗan. Me kake so ka yi? Ya Allah, ina so in sanya hijabi. Ya Allah, ina so in yi kowace sallah a kan lokaci. Ya Allah, don Allah ka dawo da ni, ina so in bayar da sadaka. Ya Allah, don Allah ka dawo da ni, ina so in karanta Alƙur'ani. Ina so in kasance mai kyautata wa iyayena. Ya Allah, ka dawo da ni. Ya Allah, don Allah ka dawo da ni, na ɗan lokaci kaɗan." Mahaliccin komai ya amsa, "Haka ne, an ba ku isasshen lokaci, an ba ku tunatarwa masu yawa, kun kalli bidiyo masu yawa, kun halarci majalisun addini masu yawa, kuma kowane ɗayansu ya kasance tunatarwa don ku koma ga Mahalicci. Kuma kuka ci gaba da cewa wa kanku, ina da lokaci mai yawa don in koma ga Mahalicci. Sa'an nan mala'ikan mutuwa ya zo. Idan ya zo, baya aikawa da saƙon rubutu, ko imel, ko kiran waya yana cewa, "Ina zuwa." Yana zuwa ba zato ba tsammani. Hatsarin mota, nutsewa, rashin lafiya. Allahu Akbar. Don haka, ya ‘yan uwana, wannan shi ne lokacin. Wannan shi ne lokacin da za a sa wannan farkon dare a cikin kabari ya zama mafi kyawun dare har abada. Don haka, daga yanzu, ku daina duk abubuwan da ka iya lalata wannan daren. Ku daina riba, ku daina caca, ku daina barasa, ku daina yaudara, ku bar cin amana, ku daina shan taba, ku daina ma'amala da haram, ku daina siyar da haram, ku daina sayan haram. Allahu Akbar. Kuma Manzon Allah mai daraja, sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa cewa, yana tafiya kusa da wani kabari sai ya ce, "Ku saurara sosai, ya ‘yan uwana. Idan wannan mutumin da ke cikin kabari an ba shi dama ya dawo wannan rayuwar duniya kuma aka ce masa zai mallaki duka duniya ko ya yi raka'a biyu na sallah, menene zai zaɓa ya yi?" Manzon Allah mai daraja, sallallahu alaihi wasallam, ya bayyana cewa zai zaɓi raka'a biyu na sallah. Do you have another text you'd like me to reword and translate?